Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda muryarta na ji kamar daga sama tana faɗin, "Madam, ke ce kwance haka a ƙasa? Da alama dai tun idar da sallah ba ki miƙe ba. Ga Hajiya can tana zaman jiran maganinta, na ce bari in duba mata ke a nan." Na miƙe ina murmushi tare da faɗin, yaushe kika shigo gidan nan ne? Ban daɗe da shigowa ba don a hanya sallah ta riske ni ma. Mun gaisa na nufi bakin miro ɗina na ɗan gyara muka fito tare da ita zuwa ɗakin Hajiya don duba ta. Da sallama muka shigo ɗakin mun same su a zaune dukkaninsu har Hajiyan da ke saman gadon ɗakin zaune. Gaida ita na yi tare da tambayar ta jikinta, da sauƙi kawai ta bani amsa. Tare da faɗin na ga lokaci yana shigewa ba ki zo kin ban maganin ba. Sai na ɗauka wannan ɗan tsantsamin da kuka yi da Samira ne ya saka ki ɓacin rai har kika ƙi zuwa ki ban. Da mamaki na juya inda nake tsaye na ce waye Samira Hajiya? Dan ni har ga Allah ba wai na riƙe sunanta ba ne haka nan. Nafisa ce a sane take faɗin kishiyarki mana wannan 'yar iskan mai rainin wayo. Tana ganin kamar ta fi kowa za ta iya taka kowa duk lokacin da ta so. Salma ce ta tambaya da faɗin an yi wani abun ne kuma da ita a gidan nan bayan wancan? Sai Mama Asabe ta amsa da faɗin ai ita fitinarta ba sai da wani dalili ba. Kawai wai don me aka shanya kayan yara a kusa da ɓangarenta. Shi ne faɗan da ta shigo nan tana yi da 'yar uwa ɗazun. Da ke Fatima take faɗin hakan da Fatiman take faɗin hakan ko da wa? Lallai ma wannan ta samu wuri da yawa. Ni na rasa gane mai Yaya ke jira har yanzu da ita bai sallame ta ba. Salma kenan da wani magana. Ina zai sallame ta tunda Alhaji yana son ya ga iyakata da su ne a yanzun. Na fahimci komai, Alhaji ne ya hana su ɗaukar wani mataki a kan abin da suka yi min, don kawai ya ga iyakata da su kawai. Waɗannan ai ba abin a bar su ba ne, don wani dalili na kawo. Kisan kai fa suka tashi yi a nan ba don Allah ya gyara abin ba. Nan dai na shiga musu bayanin halin da Hajiya take ciki duk hankalinsu ya tashi sosai. Nake faɗin wannan likitan ya so ya cutar mata da wannan magungunan da yake mata amfani da shi don ba shi ya kamata a ce ta sha ba. Tuni Mama Asabe ke faɗin mun gode da zuwanki don tun ranar da kuka sauka ƙasar nan muka samu barci, muke samun barci da dare saɓanin da can da muke kwana a zaune don zafin ciwo. Ikon Allah, wai yau Fatima ce ta san wannan aikin haka? Mama har kina faɗa lokacin da ta fara karatun nan kan ba ki yarda da hakan ba. Ai karatun yana da amfani sosai musamman na ɗiya mace. Yanzu wannan ɗawainiyar haka ai sai mace 'yar uwarka za ta taimaka maka. Ni dai har na gama na fita daga ɗakin ɗauke da ɗan Salma da take goyo a lokacin ban kuma jin Hajiya ta yi wani magana ba kuma. Yaya bai dawo gida ba sai bayan sallar isha'i suka shigo gidan da shi da Habib. Ɗakin mahaifiyarsu suka fara shiga suka duba jikinta tare da ɗan zaunawa da ‘yan uwansu. Suna ɗan hirar ciwon uwar tasu. A lokacin Nafisa ta sako zancen abin da ta samu Samira tana yi mana a gidan, wanda ban so hakan ba don matakin da nake son ɗauka a kanta lokacin. Saboda na kula ba a fat ɗinta ake girki ba, gaba ɗaya ake girkawa a fat ɗinmu. A kai mata tun bayan zuwan Yaya garin ta hana mai aikinta yin girki. Ta bar musu aikin umarnin su girka su kai mata nata can idan sun yi. Duk da ran Yaya ya ɓaci da jin hakan sai bai yarda ya nuna ɓacin ranshi a wurin ba. Ya haɗe abin a ranshi yana jin ɗaci a zuciyarshi. Tun da yamma na ba masu aiki umarnin kada su ƙara girka komai da Samira a fat ɗina da duk wani aiki da za ta umarta su yi mata shi na hana. Ta ba shugabansu umarnin hakan. Ko da Yaya ya shigo bai nuna min komai ba har ya yi wanka ya fito suka zauna cin abinci da shi da Habib. Na fito ina gaida Habib ɗin tare da tambayar shi iyalan shi, ya ce ai suna gari tare da su ya shigo ɗazun. Ɗan washe baki na ina faɗin ashe za mu haɗu da su wannan karon ma kenan. Me ya haɗa ki da wannan yarinyar har ta shigo nan faɗa da ke Zara?
Yaya ya tambaye ni cikin katse mu ga maganar da muke da Yaya Habib a lokacin. Wace yarinya kenan? Na tambaye shi ina kallon fuskar shi da mamaki. Sai Yaya Habib ne ya ce Samira yake nufi ma. Fuska na ɗaure don jin hakan tare da kawar da kaina gefe ina faɗin ina ruwana da sabgarta. Kawai dai ta zo tana karanta min hauka a nan ne ɗazun. Ya ƙara tambaya a kan me ta zo faɗa nan ɗin? Saboda an shanya kayan yara a wurin ɓangarenta da Mariya ta yi wanki da safe. Wannan akwai 'yar iska, tana ganin har ta samu wurin yin hakan ga 'ya'yanmu ko me? Habib ya faɗa a hasale. Abinci na ga Yaya ya fara zubawa kamar bai damu da zancen ba a lokacin. Hakan ne ya ban haushi na miƙe zuwa ɗakin yarana na bar su a gurin zaune. Addu'ar kwanciya na yi musu kafin na juya zuwa ɗakina na fara kimtsawa don in kwanta, sai dai tunawa da ban ba Hajiya magani ba ya sa ni fita lokacin. Yana zaune ɗakin wannan karon na samu su Salma sun tafi ita da Nafisa gida. Gaida su na yi har lokacin babu walwala a tare da ni. Hajiya, magani za a sha, na ce da ita bayan na nufi wurin maganin kai tsaye. Ba tare da na jira cewarta ba na fara ɓallar maganin ina haɗa mata don ta sha. Har na gama ba ta maganin ban yi magana ba a ɗakin. Na yi musu sai da safe na fito zuwa ɗakina. Kwanciya na yi don ban da ra'ayin zuwa wurin shi ranar. Can barci ya fara ɗauka ta na ji shigowar shi ɗakin tare da kunna wutar ɗakin. Ya gauraye da haske lokaci guda. Takowa ya zuwa bakin gadon da nake kwance. Ga yarana Sultana da Abbana. Sai Fauziya da muke kwana tare wani lokacin. Yau ma a ɗakin ta kwanta. Tashi mu je ɗaki. Ya faɗa a daidai lokacin da ya zo ya tsaya a kaina. Ya faɗa yana mai tsare ni da idanuwan shi. Na ɗauka ai waccan mai faɗa a kanka da ni ce za ta kwana da kai yau ɗin. Na faɗa ciki-ciki, ɗan murmushin iya fuska kawai yayi yana faɗin mene? Shiru na mai ban ƙara magana ba ina gyara kwanciyata. Ki tashi mu tafi, idan za ta kwana tare da ni ai ba sai kin sani ba. Dan da baki gan ni a nan ba yanzu. Yana faɗin haka ya juya ya fice daga ɗakin. Na daɗe wurin kwance kamar ba zan tafi ɗakin ba, can dai dole na miƙe na same shi a ɗakin bai kwanta ba. Ko da na shigo yana zaune da wayar shi a hannun shi, sai dai har ya gama wayar ban iya fahimtar maganar da yake yi ba a lokacin. Wuri na samu na kwanta kafin in ji hannun shi saman jikina. Ban hana shi komai ba, sai dai bai samu taimako daga ɓangarena ba har ya gama abin da yake da ni. Washegari bayan mun yi sallah muka kwanta, ba mu fito da wuri ba don na fahimci yau hutu yake ba inda zai tafi kenan. Don tun zuwan mu ƙasar ba zan ce na ga ya yini tare da mu ba, koyaushe yana zirga-zirgar harkar business ɗin shi zuwa wurare daban-daban, don zuwan nawa ya taimaka mishi sosai ta fannin hajiyan shi da sauran abubuwa. Can cikin barci nake jiyo muryar Samira a ƙofar ɗakin tana masifa, wanda ni na manta da dokar da na ba masu aiki a kanta. Ta turo mai aikinta karɓar abinci, suka ce madam ta ba su umarnin kada su ƙara saka mata abincin kowane aiki. Wani abincin ko wani aiki, shi ne dalilin wannan ashar ɗin da take ɗura min da farar safiyar nan haka. Yunƙurawa na yi da niyyar tashi in fita don in same ta in ba ta amsa, sai na ji Yaya ya riƙe ni daga inda yake kwance. Yana faɗin ina za ki je kuma? Ɗan juyowa ne na kalle shi ina faɗin wurin wannan mara hankalin kada ta firgita min yara da safen nan. Kuma don duk sun tsorata da fitinarta tun zuwan mu garin nan. It's over. Ki ƙyale ta kawai ta yi haushinta ta gaji ta tafi. Idan kin fita abin nan ba zai ƙare ba, kuma yanzun ya ce.
Amma dai yaya kina jin irin kalamin da take faɗa min marasa daɗi haka da safen nan? Ya ce na ce ki bar ta ko baki ji ba ne wai? Hakan ya sa na koma na kwanta na lafe ban tashi ba sai shi da ya ji hayaniyar yayi yawa ne. Ya fita daga ɗakin ina kallon shi.
Tana tsaye a tsakiyar falon sai masifa take yi ido rufe. Jin ƙarar buɗe ƙofar ne ya sa ta juyowa tana fuskantar ƙofar. Jallabiya ce fara a jikin shi sai takalman da ya zura a ƙafafun shi, ya fito fuska ɗaure yake ƙare mata kallo a cikin tsana. Ita ma kallon shi take yi sai ta ji ɗan nauyin shi gaba sai ta ɗan ji nauyin ci gaba da masifar da take yi ɗin, tana faɗin ashe kana ciki ma. Dama wurinku na zo. Dan matarka ta hana wai a ban abinci da yi min aiki, shi ne na zo jin dalilin hakan. Ke dakata, idan ta ba da dokar hakan laifi ne ko kin manta cewa nan ɗin gidanta ne ita da 'ya'yanta? Tana da ikon yin komai da ta so da kowa. Don haka ki ɓace min daga nan tun ba ki haɗu da ɓacin raina ba. A yanzun mara hankali kawai. Za ki shigo wa mutane da sassafen nan kina karanto musu hauka?
Ban gane abin da hakan ke nufi ba kenan, ni ɗin meye matsayina kake nufi a gidan nan yanzu? Za ki iya shiga ki tambayi wacce ta kawo ki gidan, ai tana cikin gidan nan ko yanzu. Kuma don kin yi mata rashin mutunci alaƙar hakan ya yanke a tsakaninku ne kuma. Ƙofar fita ya ƙara nuna mata yana faɗin ki fita tun kan ranki ya fi nan ɓaci a gidan nan yanzu. Ganin da ta yi babu wasa ko kaɗan a fuskar shi ya sa ta juya ta bar ɗakin da sauri. Don saura ƙiris hawayen da take ɓoyewa ya zubo mata a wurin. Na shiga uku, take faɗi a ranta. Har hannunta na rawa wurin ɗaukar wayarta ta kira mahaifiyarta da sauri take kira. Ta yi sa'a ta ɗaga wayar. Samira, me kuma ya faru da safen nan yanzu kuma? Umma, wallahi yau mutumin nan ya gama da ni. A gaban kowa a gidan nan. Gaban kowa fa ya faɗa min maganganu masu zafi. Har yake faɗin wai zaman mahaifiyarshi nake ga ta nan a ɗaki in je in tambaye ta. Gida na matar shi ne da yaranta, don haka tana da iko a kan komai da ke gidan ba ni ba. Kenan Umma me yake nufi da wannan maganar nasa? Yanzu yana nufin dama zaman wannan matar kenan nake yi a gidan nan ba nasa ba? Samira, ki natsu ki min bayanin komai yadda zan fahimta. Kina haɗa min magana cikin magana ba na ganewa. Umma, abin da ya faru kenan nake faɗa miki, ni wannan abun gaskiya yanzu ya fara isa ta gaskiya. Ke, ga ni nan zuwa yanzu tunda yana gidan sai da muka kashe duk abin da ke gare mu za ki wani ce wai kin fara sarewa da zancen haka.
Ɗakin ya shigo lokacin har na miƙe zaune ina sauraron abin da suke faɗi daga falon. Jin shigowar shi ya sa na miƙe tsaye ina ƙoƙarin saka hijab ɗina a jiki. Ina kuma za ki tafi yanzu yaran ba su farka ba don babu kowa a waje a cikinsu. Har Mariyan ya faɗa. Zan duba Hajiya ne kada ta ga yau ban leƙo ta ba har lokacin nan. Har lokacin shan maganinta ya ɗan huta kaɗan. Na ba shi amsa ina fita daga ɗakin. Bi na ya yi da kallo har na ɓace mai da gani ya sauke ajiyar zuciya tare da girgiza kanshi. Don yana ganin wautata kan abin da bai kai na fushi ba. Na ɗauki zafi da shi haka. Kai ya ƙara girgizawa yana ƙoƙarin cire rigar jikin shi don shiga banɗaki ya watsa ruwa a jikin shi. Ya fita zuwa duba jikin mahaifiyarsa. Ban shiga wurin Hajiya ba sai da na yi wanka na gyara jikina tsaf na fito. Inda kusan lokaci ɗaya muka shiga don ban daɗe a ciki ba shi ma ya shigo. Suna gaisawa tare da tambayar yadda take jin jikin nata yanzu. Hajiya ba ta kai ga ba shi amsa ba muryar Hajiya Sabuwa ya katse su. Tana faɗin ina mara kunyar yake? Yana ganin yanzu ya fi ƙarfin mutane don ya samu ɗaurin gindi a wurin iyayen shi ya sa kake son taka kowa yadda kake so. Har kan wannan yarinyar kake ƙoƙarin wulaƙanta 'yar uwarka. Ka fifita agolar gidanku da aka cinna muku da sunan mowar gidanka ko me? Hajiya, kin ban mamaki kina gidan nan har Umar ya tsaya yana faɗin wannan magana ga 'yar uwarshi ba ki kwaɓe shi ba. Tana faɗa tana sako kai ɗakin sai ta ja ta tsaya don ganin mu da ta yi a ɗakin don ba ta zaci hakan ba a lokacin. Shiru ɗakin ya yi ana sauraron abin da Hajiya Sabuwa da ta faɗo ɗakin babu ko sallama take faɗin magana iya son ranta. Babu wanda ya mata magana daga cikin waɗanda ta samu a ɗakin, ita da kanta ta ji nauyi da kunyar kanta lokaci guda. Sai kuma ta fara ɗan kame-kamen zance. Ina gida yanzu wannan ‘yar ta kira ni take shaida min wai Umar ya ci mata mutunci tun da safen nan a kan matar shi, shi ne ya miƙe tsam daga inda yake zaune ya nufi hanyar fita daga ɗakin. Ba tare da ya ma tsaya sun gaisa da ita ba, fita za ka yi ne? Mama Asabe take tambayar shi bai juyo ba yake ba ta amsa da faɗin ina da abin yi ne yanzu. Amma ka san wurinka na zo ai ko? Dan ka ji abin da ya kawo ni gidan nan yanzun ai. Juyowa ya da mamaki a fuskar shi yake faɗin wai da ni kike magana Hajiya? Ita ma kallon mamaki take mai don babu alamar wasa ko girmamawa a gare ta ko kaɗan a fuskar shi. Eh, matarka ce ta kai ƙararka gare ni. Na zo jin dalilin faruwar hakan don zancen mata ba a
Ba a san namiji da ɗaukar ɓangare ɗaya ba. Har kana faɗin wani zance da ni kaina na kasa fahimtar me hakan ke nufi a zuciyata. Matata fa kika ce Hajiya, ki dai ce ‘yarki da ke zama a gidan nan ko zai fi sauƙi. Matata kan ai ga ɗaya nan a gabanki yanzun kina ganin ta. Ke Zara, Ko ke ce kika kai ƙara a wurinta ne don ban fahimci zancen nata ba har yanzu gaskiya. Eh, lallai kana da gaskiyarka don ba laifinka ba ne idan ka yi hakan a yanzun, saboda alama ya nuna ba ka cikin hayyacinka gaskiya. Za ka iya faɗin hakan tunda ‘yarki na son ta lalata min gida da fitina don kawai ta ga tana cin albarkacin wani a wurina. Sai dai ina son ki faɗa mata cewa zamanta a gidan nan yana gab da ƙarewa idan ba ta fita harkar iyalina ba. Don ba zan lamunci a wulaƙanta min matana da ‘ya'yana ba ko kaɗan a zauna lafiya. Ko yanzun ta ci albarkacin mahaifiyata ce da take zama gidan nan don ita. Ko da yake ku ɗin ba ku san da hakan ba, tunda ko ita ɗin ba ta ci ɗagawa a wurinku ba, sai ƙoƙarin nakasa mana ita da kuka yi, ba don Allah ya gyara zancen ba. Jummai, kina jin abin da ɗanki ke faɗa min a gabanki ba ki yi yunƙurin hana shi faɗa min wannan maganganun da yake. Ashe taimako yana iya komawa tsiya? Ke fa da kanki kika buƙaci haɗa wannan alaƙar don a ceto miki ɗanki daga hannun wannan matar tasa da kika tsana. Sai haihuwar da take zubawa a gidan don ta mallake dukiyar shi ita da uwarta da wasu can daban da baki san hakan ya faru ba kya son hakan ya faru da shi. Ashe kin san baki fi ƙarfin ɗanki ba ma tukun balle matar tashi? Da alama ya nuna duk ta gama da ke da yaran naki ma. Au, ashe dan ni kika ɗauko ‘yarki kika kawo ta gidan nan ban sani ba? Dan ni ban san ma da wata aba ba can da na zo. Wai matar mijina. Dan ban ga alamar hakan ba a gidan. Ke fitsararriya, kada ki soma kawo min rashin kunyarki da ake faɗin kina da shi nan. Dan gida kika sama na rashin mutunci. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.